Biyo bayan ibtila'in da ya auku a anguwar Modire da ke Yolde Pate a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu na sintar gawar wata yarinya mai kimanin shekaru 10 da haihuwa mai suna Haulat Abubakar, wacce ake nema tun bayan ɓatanta a ranar Juma'a 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024. Kwasam sai aka sinci gawarta a ranar Laraba 6 ga watan Nuwamba yashe a gefen tafki, inda aka aske gashin kanta, lamarin da ya tayar da hankali ga mazauna wannan anguwar. Kwamishinar harkokin mata da al'umma na jihar Adamawa, Nedo Geoffrey Kufulto, biyo bayan faruwar lamarin ta ziyarci iyalan yarinyar domin jajanta musu kan faruwar lamarin. Honorable Nedo Geoffrey Kufulto ta ziyarci gidan iyalan yarinyar ne a ranar Alhamis 7 ga watan Nuwamban tare da tawagarta, inda ta iske iyayen yarinyar da sauran 'yan uwa na ci gaba da alhini da jimamin faruwar lamarin. Kwamishinan baya ga isar da saƙon ta'aziyarta ga iyalan, ta kuma yi Allah wadai ga ɗanyen aikin da aka yi wa wannan yarinyar, tare da bayyana cewa gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Ahmadu Umaru Fintiri da ke fafutukan kare hakkokin yara da mata za ta yi dukkan mai yiwuwa domin gano waɗanda suka yi wannan ɗanyen aiki domin fuskantar hukuncin shari'a.
Abin da ya faru da ita yarinya mai suna Kaulatu abun tausayi ne. A matsayina na uwa, abun ya min zafi domin ƙaramar yarinya ce, shekaranta 10, kuma kamar yadda babanta ya faɗa, bata da isasshen lafiya sosai. Sannan ta fito, maimakon a ji tausayinta a dawo da ita gida, mugayen mutane suka yi amfani da dama domin yarinya ce tana da suma sosai. Da aka sami gawanta, an samu an mata aski kwalkwal. Ubangijin Allah ya tona asirinsu domin jinin yarinya ƙarama suka taɓa. Kuma Allah baya barin ka idan ka ci zalin ko ka ci zarafin yaro a irin wannan. Kuma in Allah ya tona asiri aka kama su, za a yi musu hukuncin da ya daidai da abin da suka yi. Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri baya yadda a zalunci mutum, ba zai yadda kuma a ce yau Allah ya tona musu asiri a bar su haka ba. They will not go unpunished. In Allah ya yarda, dole ne za su samu hukunci daidai da abin da suka yi.
A ƙarshe, menene kiran ki ga sauran al'umman jihar Adamawa game da ire-iren waɗannan abubuwa ɗin?
To, ni dai ina so zan yi kira ga jihar Adamawa, in mun gan yaro akan hanya, wanda balle wanda kaga alama kamar bai da lafiya, idan 'yan anguwa ne kun san cewa haka take, sai ku yi ƙoƙari ku ce ina za ki, a kawo mota a dawo da ita gida.
Musamman iyaye.
Banda haka kuma, ko da yaron da bai da matsala ne, ka gan shi ya bijire yana fita muku daga anguwa, sai ku tambaye shi ina yake. Yaro ba don mutum ɗaya ba. Shi yasa muna nan dukkan mu, kowa in ka ga yaro ka ɗauke shi tamkar naka ne. Duk abin da ba za ka bar naka yi ba, kar ka bari. Sannan kuma mu dinga sa 'ya'yanmu a cikin addu'a a koyaushe domin Allah ya kiyaye masu irin wayannan abubuwa.
Malam Abubakar Usman da ke zama mahaifin yarinyar Haulat ya bayyana kaɗuwarsa da yadda suka ji da faruwar lamarin, tare da ya ba wa kwamishinan harkokin mata da al'umma na jihar Adamawa Nedo Geoffrey Kufulto bisa ga jajanta musu ta yi, kana ya yi mata fatan alheri.
To, wannan yarinya a ran Juma'a ne wajen 12 nan ta bari gida. Ni ba na gida, maman ba ta gida. Amma akwai yara, amma ta fito ba mu sani ba. To, ni kam na je Jimeta ma. Kamin a hankara dai ba ga yarinya ba. To, sai muna nema, mun gaya mai unguwanni, mun je mun yi report a police station, har da headquarters mun je. Kai kan dai mun yi yawo inda ya kamata mu yi, an yi sanarwa a rediyo. Duk shiru, babu labari. Jiya ne muna cikin gida irin ƙarfe 3 da nan, sai yara suna kama kifi. Sun zo suna kuka, suna kuka ga an samu gawan Kaulatu, suna kuka sun same mu a gida. Sai mun tashi, sai mun gudu mun je mun same ta a ruwa. To, da na iso na ga kai, wannan ba ita ba. Don wannan kai ka namiji ne. Don tana da kitso har gashi yana nan, amma ba gashi. Na ce kai, wannan ba ita ba. An ce mamanta je ta duba, ta ce ita ne.
Lokacin da abin ya riske ku, ya kuka ji?
To, ba mu ji daɗi ba gaskiya. Mu ji daɗi ba ta magana. Ta fito. Mun nema ta har dare yayi. Ana muna kuka kawai. Ba mu ji daɗi ba gaskiya. Abin da ya faru, ta ji tausayi ta zo. To, wannan ya kamata ko a yi haka ɗin yana da kyau. Mun ji daɗi.
Muna gode mata.
Ziyarar na kwamishinan harkokin mata na cikin ayyukan jin kai na nuna kulawa ga al'umma da take yi tun bayan ɗarewa kujerar ma'aikatar, lamarin da ya sa take ci gaba da samun tagomashin godiya a wajen al'umman jihar. Zayyad Ismail, labaran Zij Online TV.
Amma kuma ba laifi ba ne in mun gwada ƙwace mata hakkinta idan har an samu, kuma za mu yi ƙoƙari. Sannunku da haƙuri.